Bismillahir Rahmanir Rahim. Wata kissar kashi na 28. Ƙasa ya kuma yi da muryarsa ya ce, "Ke fa jaruma ce, tsoro ba naki ba ne tunda 'yar jaririya da kike ɗauke da jaririn Amar a jikinki." Ya magana yana shafa cikin nata da kai ka ce ko kayan ciki babu a ciki. "Kaga, cika ni in je in kwanta, ina jin bacci ne. Zo mu je ɗaki na mu kwana a can. Kin ji kwailata?" Zaro ido ce kamar za ta yi kuka ta ce, "Tab, gaskiya ni a wallahi. Me yasa ba za ki ba? Ni fa yarinya ce, dan Allah ka ƙyale ni, wallahi hana ni bacci kake yi." Sosai ta ba Ammar dariya. "You are ready for it. That is why you choose marriage." Zumbura baki ce ta ce, "Ba wani, ni kawai idan ina son ka ne." Ɗaga ta yana dariya ta tafi da ita ɗakin nasa. Da sassafe Amar yana ta shirin fita, maman Fa'iza ta kira shi a waya. Ya ɗauka ita ma mitar za ta yi masa, don haka ya amsa cike da basarwa. Bayan sun gaisa ta ce, "Ammar, a cikin abokanka wani ya mari Fa'iza, wai shi Faruk. Yanzu hakan na kai maganar gurin 'yan sanda. Don Allah in ba za ka damu ba, ƙarfe 10 ka je police station ɗin a yi maganar." Ammar ya ce, "Gaskiya anti ki yi haƙuri, kin ga ina da aiki da yawa. Ita ta san me ya haɗa su. Ku je can ku warware abin a station ɗin." Ya katse wayarsa ya fice. Rana ta yi sosai, Mufida tana tsaka da wani bacci mai daɗin gaske. Don kwanan nan Mufida tana fama da kasala da yawan bacci. Tana cikin baccin ta ji ana hayaniya a waje kamar ana yaƙi. A gigice ta miƙe ta saka hijabi ta leƙa ƙofar gida. Tana leƙa ta ga su maman Annur ne suke ta masifa suna faɗa a bakin layi. Maman Sadiq ta je ta gaya maman Amir cewar mijin tana soyayya da ƙanwar maman Nur. Nan suka dinga tonewa juna asiri. Dan ba ne ya kaure a tsakiyar layi, aka yaga wa maman Nur riga. Ko babu a jikinta, aka danna ta kanta a kwata. Da sauri Mufida ta mayar da ƙofar ta ta rufe, ta koma cikin gida don ita abin kunya ne a gare ta a zo wucewa a ce an ganta tana kallo ana dambe a layi. Gaba ɗaya matan layin nan suka farfito suka dinga tona juna asiri, kuma wani abun in aka gangaro daga gurin Sa'idu mai kayan miya magana ta fito. Hajara ce ta fito ita ma jin hayaniya ta yi yawa, ta je tana ƙoƙarin rabawa. Maman Amir ta jiyo kanta za ta daka. Hajara ta ce, "Wallahi kika taɓa ni sai na karya ki gida biyar na bawa karnuka, na fi ki rashin mutunci." Mama Amir ta ce, "Aikin banza ke da a gurin Sa'idu mai kayan miya ake bada labarin baki da miji, zaman kanki kike yi, karuwa kawai." Hajara ta ce, "Yauwa, dama irin wannan ranar nake jira da za ku taɓo ni, zan nuna muku wace Hajara. Yau 'yan unguwar nan babu mai rintsa, wallahi za ku ga tsiya." Sun ɗauka Hajara ƙarya take. Mama Amir ta ce, "Ke ɗin banza ki hana mu bacci, uwar mu ce ke ko kuma halittar mu kika yi?" Maman Nur kam gida ta shiga ta sako wasu kayan ta nufi gurin Sa'idu mai kayan miya tana ruwan ashar. Hajara ta ce, "Tunda kuka ce zaman kaina nake, wallahi sai na nuna muku zaman kaina nake. A bariki aka haife ni kuma a bariki na girma." Gurin Sa'idu mai kayan miya Hajara ta fara tafiya. Tana zuwa ta tarar da wasu matan da ya haɗa wa munafurci suna ta zagin sa. Ko a jikinsa yana siyarwa da wasu kayan miya, ya maida su kamar wasu banzaye. Hajara na zuwa ta fara fatali da kayan miyar nasa. Ya kalle ta a fusace ya ce, "Ke mahaukaciyar ina ce, miya haka?" "Mahaukaciyar gidan ubanka ce, kai ni za ka yi wa munafurci? Ka ce ina zaman kaina, baka da aiki sai tara matan mutane su ma jakuna su biye maka, kai ta haɗa gulma kuna zagin mutane. Daga yau in an ce ka sake ba za ka kuma ba." Ta ci gaba da fatali da kayan Sa'idu. Na aka saka wawa har ɗan cinikin nasa na ranar. Wannan matar ta ce ya ce kaza, waccan ma haka, guri ya hargitse da hayaniya. Mufida kam amai ne ya hana ta sakat, gashi cikin ta ba komai, ga amai sai taso mata yake. Jin layin nasu yayi tsit ne yasa ta ɗauka sun watse, don haka ta sa hijabinta ta fita ko gwaiba ta samu ta siya. Ai kuwa tana fitowa bakin layi inda Sa'idu mai kayan miya ke siyar da kayan miya, ta tarar da mata sun yi dandazo a gurin. Ga wasu kayan miyan na iyo a kwata, wasu an tattake. Mata sun sa shi a tsakiya suna zagin sa tare da tsine masa. Har za ta wuce maman Nur ta ce, "Yau wa Mufida, gara da Allah ya kawo ki. Ga munafikin da ya je na yama ɗiɗi a unguwa, wai ya ganki kina zance da wani, har mijinki aka tara aka gayawa lokacin da kika tafi gida ba lafiya, ya ce aurenki ne ya mutu." Mufida ta ce, "To ni ina ruwana? Me kike so in ce? Ko zan manta yadda ni kika sa ni a gaba da sharri da cin mutunci a layin nan? A fakaice har maita kika ɗora min, yanzu da ta kwaɓe muku zaki dinga gaya min? Ku je, Allah ne ya kama ku." Mufida ta wucewarta ta tafi gurin mai gwaiba, tana tsaye tana cinikin gwaiba, sai ga Alhaji Idris ya yi fakin a motarsa. Sai Mufida bata gan shi ba sai da mai gwaiba ya ce mata, "Hajiya, ana magana." Tana juyawa Alhaji Idris ya ce, "Mai gwaiba, zuba wa bebin nan ko ta nawa take so in biya." Banza ta yi masa ta ce, "Mai gwaiba, ban ta iya kuɗi na." Mai gwaba ya zuba mata kamar yadda ta ce, ya bata, ta nufi hanyar gida. Ai kuwa Alhaji Idris ya biyo ta, ta ratse ta bi ta lunguna don ta guje masa.
Amma ya fakin ɗin motar sai bita. Sosai Mufida ta sa gudu yana binta yana ta tsaya ta ji. Da ƙyar ta kai gida, tana zuwa ta buɗe ta shige ta rufe ƙofar ta. A tsakar gida ta zube tana ta haki. Ya daɗe a gurin yana buga gate ɗinta, wai ta fito su yi magana, ko nawa take so zai bata. Hawaye ne ya fara bin idonta. Wannan wace irin masifa ce? Daga yin aure ta aurenta zuwa yanzu ta haɗu da ƙalubale daban-daban wanda bata san iyakarsa ba ma. Wani irin zamani ne wannan, a ce dattijo kamar Alhaji Idris yana bin yarinyar da ya yi jika da ita kuma ya san matar aure ce? Tana cikin wannan tunanin ta ji ƙarar harbin bindiga. Ai da gudu ta shige ɗaki ta ƙule a gado, jikinta na ci gaba da tsima. Hajara ce ta yi waya ta kira sojoji. Ashe babanta babban janaral ne na sojoji. Mijinta ma babban soja ne, tunda aka haife ta a barak take. Aka turo mijinta aiki Kano, ta ce ta gaji da zaman barak, tana so ya kama mata gida ta zauna a wajen barak. Suna shirye-shiryen dawowa Kano aka tura shi yaƙi Maiduguri. Da haka sai ya sa abokinsa ya kama mata gidanta ta dawo ta zauna. Don haka ta waya aka zo har da sojoji mata. Aka tattare mata su Sa'idu da su Maman Nur da suka yi wa juna jina-jina saboda duka. Don har jaririn da Maman Nur take goyo aka fasa wa kai saboda dambe. Maman Faiza ta ji haushin abin da Amar ya yi matuƙa da ya ce babu ruwansa a kan lamarin. Ita kanta Faiza ta ji daɗi da ya ce ba ruwansa, don tana tsoron asirinsu ya tono. Faruk yana gurin aikinsa 'yan sanda suka zo suka tafi da shi. Yayan Faiza Abubakar shi ya kai ƙararsa gurin 'yan sanda akan marin da ya yi wa Faiza. Maman Faiza ta kira Maman Amar a waya ta gaya mata abin da ya faru da yadda suka yi da Ammar. Umma ta bata haƙuri ta ce za ta yi masa magana. Umma ta kama mita tana neman. Ni kam na rasa wannan hali irin na Ammar. Me a ciki dan ya je ya taimaka wa 'yar uwarsa? Kawai ya je station a ji ba'asin me yasa ya mare ta, a yi masa tsakani, tunda abokinsa ne shine ba zai iya ba. Kai, Allah ya shirya Ammar. Abba ya ce ban ga laifinsa ba tunda ba shi ya marin ba kuma ba shi ya ce a yi ba. Da alaƙar kirki ce tsakaninta da shi Farukun da ba zai mare ta ba. Babu yarinyar da za ta kama kanta wani ya mare ta a banza. Umma ta ce duk da haka dai, tunda har mahaifiyar Fa'iza ce ta nemi ya je, ai sai ya je, inda mutunci ai ita ma uwarsa ce. Abba ya ce haka ne. Umma ta kira Ammar a waya, yana tsaka da tuƙi sai ga kiran Umma. Ya fakin ya ɗaga wayar, bayan ya gaishe ta Umma ta ce, Ammar, kai duk maganar za a gaya maka sai dai ta shiga ta dama ta fita ta hagu ko? Yanzu abin da kai wa maman Fa'iza ya dace? Me ya laifi dan ka je police station an ji ba a san da yasa zai mare ta? Ai ba raguwa za ka yi ba. Umma kenan. Allah ya baki haƙuri, amma dai na san Faruk abokina ne, amma ban san wace irin alaƙa ce a tsakaninsu ba da har yasa ya mare ta. Umma ta ce ko ma dai wace iri ce, ka je ka ji ko dan mahaifiyarta. Shikenan, za ni insha Allah. Ai ba za ka je ba. Ka je yanzu, suna police station ɗin unguwar su Fa'iza na nan bakin babban titi. To Umma. Ya katse wayar. Ita dai Umma in dai akan lamarin yan uwa ne sai ta cusa shi, abin da ya shafe shi da wanda bai shafe shi ba. Ya ajiye wayar kenan ya nufi unguwar su Fa'iza, aka kira shi da baƙuwar namba. Ya kuma tsayawa ya ɗaga, ko gaisawa ba su yi ba balle ya san wa ke magana. Ya ji an ce, kai maza ka koma gidanka, sojoji sun zo unguwa suna ta kwashe matan mutane suna tafiya da su. Aka katse wayar. Ai a gigice Ammar ya bi lambar amma shiru. Ya kira Umma ya ce, Umma, dan Allah ki yi haƙuri, ba zan samu zuwa station ɗin nan ba yanzu. Yanzu aka kira ni wai sojoji sun je suna kwashe matan mutane a unguwa. Umma ta ce subhanallah. Allah ya sa lafiya, shikenan, Allah ya kiyaye, kai maza ka koma, zan yi wa maman Fa'izan bayani. Ammar ya kashe wayar ya tafi. Ai kuwa yana zuwa ya tarar anguwar tasu tun daga titi kamar an yi ɗan ƙaramin yaƙi. Kowa ya kulle a gida sai hayaƙi unguwar take. Har ya je bakin ƙofar gidansa bai ga kowa ba, ya sa ki ya buɗe gidan ya shiga. Da sauri ya shiga yana ƙwalawa Mufida kira. Ya nufi ɗakinta da sauri, yana zuwa ya tarar da ita ta ƙule akan gado tana kuka. A gigice ya ƙarasa kan gadon nata ya ɗago ta ya ce, Mufida, lafiya? Me yake faruwa? An kira ni a waya wai sojoji na kwashe matan mutane a unguwar nan, me ya faru? Mufida ta gaya masa duk abin da ya faru gaba ɗaya a unguwar na dambe da tone-tonen asiri da suka yi har da zubarwa da juna jini. Shiru Ammar ya ce, alhamdulillah da Allah ya sa baki zama daga irin su ba Mufida. Da yau ban san wani bakin ciki zan yi ba a ce an yi dambe da matata a layi. Dambe na tashanti har da keta sutura, kuma a ce sojoji sun tafi da su. Allah kaɗai ya san me zai faru. Allah ya yi miki albarka. Mufida ta goge hawayenta ta ce, yaya Ammar, wai ashe mai kayan miya ne yayi ta cewa ya gani ina zance da wani har aka zo aka tare ka aka gaya maka? Ammar ya ce ban san waye ya fara zancen ba, amma maƙocinmu ne ya tare ni bayan sallar asuba ya gaya min. Shikenan ai. Ko ba komai Allah ya saka min yanzu. Haka ne kam, ki yi haƙuri ki daina kuka kin ji, ni me ma ya sa min ke kuka haka? Nan ta kwashe abin da ya faru tsakaninta da Alhaji Idris ta gaya masa da ta fita ɗazu.
Nan da nan annurin fuskar Ammar ya ɗauke, wani irin gumi ya shiga tsatsafo masa, gaba ɗaya gashin jikinsa ya jiƙe. Me yasa baki gaya min tuntuni ba? Saboda ina gudun ɓacin ranka. Wannan ba hujja ba ce, ya faɗa a ɗan hasale. Allah ya baka haƙuri. Ya Ammar, na san halinka fiye da yadda kai ka sani. Na ɗauka zai daina bi na, amma yau kam da gudu ma ya biyo ni har ƙofar gidan nan. A hankali ya raba Mufida da jikinsa ya miƙe. Cikin zafin nama ta riƙe shi ta ce, Yaya Ammar, ka bi komai a sannu. Mutumin nan yana da kuɗi sosai, kar ya sa a yi maka wani abu. Ammar ya ƙwace hannunsa ya fita da sauri. Yana fita ya tara mazajen wanda aka kwashe sun daddawo suna sallallami. Babu wanda ya san inda aka tafi da matan nasu. Gashi Hajara bayan an tafi da su ta rufe gidanta ta ƙara gaba. Faruk yana police station a bayan kanta yana rarraba ido. Tun safe su Fa'iza ba su je ba sai bayan sallar la'asar da suna jiran Ammar kuma bai je ba. Lokacin da suka je suka yi sa'a DPO yana nan. Aka buɗe fayil ɗin da aka rubuta ƙorafin da su Fa'iza suka shigar. Aka kalli Faruk aka ce, kai me wannan baiwar Allah ta yi maka kamare ta? Faruk ya ce, ‘Yallaɓai, saɓani ne muka samu, amma dan Allah a yi haƙuri, hakan ba za ta sake faruwa ba. Abubakar ya ce, ‘Yallaɓai, ba wani a yi haƙuri, ya faɗi wani irin saɓani ne yasa har zai mari ƙanwata. DPO ya ce, wai ma tsaya, me a tsakaninka da ita? Faruk ya ce, ƙanwar abokina ce. Ina abokin naka? Nan maman Fa'iza ta faɗi dalilin rashin zuwan Ammar. DPO ya ce, yanzu dai sulhu ya kamata a yi, tunda shi sulhu duk inda yake alkhairi ne. Zumbura baki Fa'iza ta ce, ba wani sulhu, kawai a fitar min da haƙƙina don ba zai mara banza ba. DPO ya ce, ke nutsu, idan kika yi min rashin kunya zan saka a saka ki bayan kanta ke ma. Wai ma meye dalilin yin marin ne? Dan ba yadda za a yi da mutuncinki abokin yayin ke mare ki. Faruk ya ce, ‘Yallaɓai, zagi na tai. To zagi yana fitowa a jiki ne? Banda shashanci da nusaranci me ya kai ka dukan mace banda ragwanci? Nan maman Fa'iza suka zage akan lallai sai an fitarwa da Fa'iza haƙƙinta, ba su yarda da sulhu ba. Ganin da Faruk ya zai kwana a ciki don sun yi masa taron dangi, ya kwashe abin da ya faru tsaf tsakaninsa da Fa'iza ya gaya masu. DPO ya ce, to Hajiya kin ji, kina ta zaƙewa a bi mata haƙƙinta, da kin haƙura an yi sulhu da haka bata faru ba. Kin ga yanzu dole mu haɗa da ita saboda abin da suka yi babban laifi ne, kuma dole a hukunta su tare. Maman Fa'iza ta ce, Fa'iza, abin da kika yi kin kyauta wa kanki kenan? Duk yanda na rarrashe ki akan ki haƙura da batun Ammar ba ki haƙura ba, shine za ki kashe masa aure? Yarinyar da babu ruwanta baiwar Allah tsakaninta da mutane girmamawa, shikenan ki je dan kanki. Duk hukuncin da ya dace a yi maki, a yi mata ofisa. Abubakar ya ce, a'a mama, bai kamata a bar ta a nan ba tunda mace ce. A ba mu belinta, amma dole Ammar ya zo wurin nan ku gaya masa abin da kuka yi. Wallahi ka ji kunya Faruk, ka ci amanar Ammar. Ammar da ya fita gidan Alhaji Idris ya wuce yasa aka yi masa sallama da shi. Ko da Alhaji Idris ya fito ya ga Ammar ya wani yatsi ne fuska. Ammar bai kula da yadda Alhaji Idris ke masa kallon kyama ba ya ce, dama na zo ne mu yi magana ta fahimta da kai. Na samu labarin kana bibiyar matata wai kana son ta, kuma ta gaya maka matar aure ce ita. Da farko na so in kai ka hukuma kai tsaye, amma na ga gara in zo mu yi magana ni da kai. A matsayinka na dattijo bai kamata in yi maka haka ba, shi yasa na zo da kaina gurinka don Allah ka fita harkar matata. Ni ne mijinta, tana da aure, don Allah ka fita harkarta. Wata irin dariyar ƙeta irin na rikakkun 'yan duniya Alhaji Idris ya sannan ya ce, yaro man kaza. Ai ita duniya faɗi ne da ita, miye a ciki dan na ga matar da bata dace da kai ba na ce ina so. Ai ba wani abu dan ta fi dacewa da ni na dan rufe min baki tsohon banza da na wofi. Na zo maka da niyyar mu yi magana ta kirki amma ka ki. I will show you what I'm capable of doing. Wallahi ba dan da hukuma ba, da da kaina zan illata ka. An gaya maka mata ta irin sakarkarin matan banzan da karnuka irin ka suke bi ne? Wallahi in ba Allah da ya bani ita ba, babu mai iya raba ni da ita. Kuma bari ka ga hukuma ce za ta raba ni da kai. Alhaji Idris ya ce, ni kuma zan nuna maka tasiri da kuma ƙarfin da dukiya take da shi. Zan yi amfani da hukumar da dukiyata in wulaƙanta ka. Kana kallon matar da kake takama da ita, talauci sai ya sa ta tsere ta barka. Ba dai ni ka zo ƙofar gidana kana ɗagawa murya ba, za ka gani sai na jefa ka cikin talaucin da babu mai ciro ka. Ƙarya kake munafiki. Allah baya barin talauci kuma zalunci. Kuma idan takamar ka dukiya, wanda ya yi ka ya baka dukiyar shi zai maganin ka. Ammar ya juya ya bar gurin cikin zafin nama da tafasar zuciya. Wasa-wasa har ƙarfe 8 na dare babu labarin inda aka kai su Maman Nur. Mazajen suna ta yawo gidajen rediyo suna sanar da sojoji sun kwashe masu mata, ba su san inda aka kai su ba. Wadda ta sa aka kwashe su an neme ta an rasa, shikenan an yi kidnapping ɗin matansu. Sai wajen 11 na dare aka ba da sanarwar cewa ba wanda ya sace su, sojoji da suka zo suka tafi da su State CID ne.
Sashen kula da manyan laifuka. Ana zargin su da tada tarzoma a unguwa da yunƙurin yin kisan kai ta hanyar dambe da illata junansu da suka yi, har da karya kafar jariri da fasa masa kai. Haka mazajensu da 'yan uwansu suka dunguma suka tafi State CID, amma aka hana su shiga, aka ce su koma dare yayi. To masu sauraro, a nan za mu dakata.